Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai damƙewa, mai kuma saki, wanda yake ɗaukakawa sannan kuma ya ƙasƙantar, wanda yake tafiyar da al'amuran duniyan nan, wanda yake sarrafa al'amura a kowane lokaci. Shi Allah yana cikin aiki, wanda yake aikata abin da ya ga dama kamar yadda yake so a lokacin da yake so. Ba a tambayansa me yasa ya yi kaza, mu ne za a tambaya a gobe kiyama me yasa muka yi kaza. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, duk abin da na buɗe wa mutane, duk abin da Allah ya buɗa wa mutane na alkhairi da rahama da arziki, babu wanda ya isa ya damƙe shi. Abin da Allah ya damƙa kuma bai so sakin shi ba, babu wanda ya isa ya sako wa mutane shi. Shi Allah mabuwayi ne mai hikima. Ina mai shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, ba kuma wani wanda yake kama da shi a ayyukansa. Kamar yadda nake shaidawa lallai annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah ne kuma manzo ne nasa, zaɓaɓɓen Allah da Allah ya aiko mana shi ya zamanto rahama, abin tausayi ga duniyan nan gaba ɗaya. Mai albishir ne ga aljanna ga masu aikata alkhairi, mai gargaɗi ne ga wuta da kuma fushin Allah ga masu aikata sharri da munanan ayyuka. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan annabin namu da shi da iyalan gidansa manya da ƙanana, maza da mata, da sahabansa tsarkaka da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da duk wani nagartaccen bawa musulmi a duk inda yake a duniyan nan. Tsira da amincin Allah da yardan Allah su tabbata a gare su har ranan da za a yi tashin alkiyaman da babu kokonto a gare ta. Ba haka, ya ‘yan uwana musulmi, Allah Ubangiji ya kawo mu juma'a ta yau, juma'a ta 8 ga watan Safar, watan biyu kenan na kalandar musulunci na wannan shekara ta hijiriya ta 1445, wanda ta yi daidai da 25 ga watan 8 na shekarar miladiya 2023, a inda taken huɗubarmu za ta yi magana akan hauhawan farashi, akan tsadan abinci, tsadan kayan ma'arufi a masarufi da ake cikinsa a yanzu. Hauhawan farashi, abinci yana so ya gagara, kayan masarufi suna so su gagara. Menene sabubansu, sannan kuma menene mafita? Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, ya ‘yan uwana mumunai masu gaskiya a cikin imani, ina muku fata Allah Ubangiji ya muku albarka a rayuwanku, ya yi wa dukkan abin da Allah ya mallaka muku albarka. Sannan ina muku wasiya ko masu sauraro da ni mai magana akan wannan mimbari da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya. Mu tsoraci Allah, mu zamanto masu biyayya da ɗa'a da ladabi a gare shi. Hakan shine hanyar tsira daga dukkan bala'i da musiba da ake fama da su. Su ne suke kare mutum daga dukkan musiba da bala'i na gobe kiyama. Su suke kusanta mutum zuwa ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, inna Allaha ma'allazina taqaw, Allah yana tare da masu jin tsoronsa, wallazina hum muhsinun, yana tare da masu kyautata ayyuka. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, Allah Maɗaukakin Sarki ya jara muna cikin jarabawa a yau, a wannan lokuta. Jarabawa ce ba wai ta taƙaita a wannan zamanin ko a wannan ƙarnin ko mu a lokacinmu da muke rayuwa a wannan ba. Jarabawa ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake jarabtan al'ummomi da yawa da ita. Ya jarrabi waɗansu da ita wanda suka fi mu daraja, wanda suka fi mu ƙima, wanda suka fi mu ɗaukaka. Ya jarabci annabawa da yunwa, ya jarabci annabawa da mutanen kirki da salihai da shahidai, ya jarrabe su da tsadan abinci, tsadar rayuwa, hauhawan farashi na kayan masarufi. Ba mu ba ne farau ko ba mu ba ne za mu zamanto na ƙarshe. Allah Maɗaukakin Sarki wannan sunnarsa ce, wannan ƙa'idan Allah ne, wannan tsari ne na Allah. Domin Allah ya sifantu da sunaye guda huɗu, ya ce alƙabidu yana daga cikin sunayen Allah, ya ce shi ne mai damƙa. Abinda Allah ya damƙe shi ya ƙi ya sake shi, babu wanda ya isa ya zo ya sake wa mutane shi. Albasitu shi ne mai sakewa, mai yalwatawa.
Duk abin da Allah ya sake wa al'umma bayinsa, babu wanda isa ya zo ya damƙe shi ya hana shi isowa zuwa gare su. Allah ce ya kuma daga cikin sunayen Allah suna arrafi'u, mai ɗaukaka abu, mai ɗaukaka abu ya yi tsada, shine alkhafidu, mai saukar da abu kuma ya yi arha. Wannan sunaye na Allah. Allah ne ya sanya wa kanshi waɗannan sunayen, shine ya sanya wa kanshi kuma ya bayyana su a cikin Alkur'ani. Alkhafidu shine mai saukar da abu, shine mai sake abu, shine mai yalwa, mai turo shi, babu wanda isa ya tare shi. Idan ya damƙa kuma ya riƙe, ya tsananta shi, ya ɗaga shi can sama inda duk dabaranmu da tunaninmu ba zai kai ba, to babu wanda ya isa ya sako da shi. Saboda haka wannan sunna ce ta Allah. Ya jarrabi Annabi Yusuf alaihi salam, zamanin Annabi Yusuf, ‘ya'yan Annabi Yaqub, wanda yawancin annabawa da manzanni na Banu Isra'ila daga Annabi Yaqub suka fito, daga Annabi Yaqub suka fito, su sayito Annabi Yusuf da ‘yan uwansa da su Bunyamin wanda Ƙur'ani ya kissanta mana su. Allah ya jarrabe su da yunwa. A lokacin da sarkin garin ya yi mafarki, ya ga shanu wato guda bakwai masu ƙiba, ga waɗansu guda bakwai ramammu suna cinye su. Maimakon ƙosassun ne za su danne ramammun su cinye su, sai ga ramammun ne suka danne ƙosassun suna cinye su. Ya yi mafarkin kuma ga abun nan alkama zangarniyoyi zangarniyoyi ga su nan koraye, ga waɗansu kuma waɗanda su ma zangarniyoyi ne na alkama, amma ga sunan sun yankwane sun bushe. Wannan mafarkin da sarkin zamanin ya yi sai ya tayar masa da hankali, ya kira gaba ɗaya masana fassarar mafarki su fassara, suka kasa. Sai wani da ya zauna da Annabi Yusuf a prison, a kurkuku, ya ce ni ina da wanda zai tambaya, a bani lokaci. Ya je ya tambayi Annabi Yusuf, fassara ma mai girma sarki mai martaba mafarkin da ya gani. Sai ya ce, eh, ku yi noma na tsawon shekara 7 kuna ajiyewa a rumbu, kuna storing ɗin shi. Shekara 7 ku riƙa barin shi a cikin zangarniyoyin shi, kar ku cashe shi. In masara ce, in dawa ce, kar a cashe ta, a barta cikin zangarniyoyinta. Haka nan ma in shinkafa ce ko kuma alkama. Sai dai ɗan abin da za ku riƙa amfani da shi na ci yau da gobe shine za ku cashe. Amma ku yi noma sosai na tsawon shekara 7 kuna ajiye shi, kuna storing ɗin shi. Saboda bayan wannan za a yi waɗansu shekara guda 7 kuma wanda babu ruwan sama, ballantana ma a yi noman. Sai ya zamanto da abin da kuka ajiye nan shi za ku dogara da shi ku riƙa ci. Shekaru 7 za su zo nan gaba marasa daɗi, marasa daɗi. Kuma shekarun sun zo, shekarun sun zo. Daga cikin abin da ya faru shine Annabi Yusuf alaihi salam, ‘yan uwansa, familin Annabi Yaqub, annabin Allah irin Annabi Yaqub, ya tura ‘ya'yansa su je su nemi abinci. Gaba ɗaya ƙasan ba inda za a samu abincin da za a ci, babu cimaka, sai an je wajen Annabi Yusuf. Da suka zo wajen Annabi Yusuf, me suka ce masa? Sai ce falamma dakhalu alaihi, yayin da suka zo wajen Annabi Yusuf sai suka ce masa, ya ayyuhal azizu, ya kai wannan shugaba, masana wa ahalana durru, ya ce cuta da wahala da yunwa da rashin jin daɗi da rashin kwanciyar hankali, wala sun dabaibaye mu da mu da iyalanmu gaba ɗaya, babu abinci. Waji'ina bi bida'atin muzdadin, mun zo da kayan awu. Fa aufi lana alkaila, ka auna mana, a cika mana mudu, kada a yi ƙwauro, kada a tawaye mudu, kar a yi temfarin da ma'auni. Wata saddaq alaina, kuma bayan ka cika mana mudu kuma ka ɗan mana gyara maka mana ihsani, ka mana ihsani. Wata saddaq alaina, ka mana ihsani, ka kyautata mana. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, Allah yana sakantawa masu sadaka, masu kyautatawa. Sai Annabi Yusuf ya ce musu, Hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi in kuntum iz kuntum jahilun, iz antum jahilun? Yace kun tuna abin da kuka yi wa ma wani yaro sunan shi Yusuf da ɗan uwan shi a lokacin da kuke cikin zalinta, jahilci da rashin hankali da son zuciya. Kun tuna kun taɓa mu'amalantan wani yaro Yusuf? Shekaru nawa tun Yusuf yana ƙarami, yanzu har ya zamanto minista a Misira. Tun wane shekara ne suka zalunce shi? Tun yana yaro ƙarami, bai da wayo, bai da dabara, saboda kai baban shi ya sa su a jiki, kuma uwa ɗaya uba ɗaya uba ɗaya suke, ‘ya'yan annabi Yaqub alaihi salam. Sannan suka zo kuma da Bunyamin, suka ce ɓarawo ne, dama sun gaji sata ɗakinsu. Shekara nawa? Sama da 40 abin da suka yi ɗin nan sai da Allah ya kama su da shi. Kisan kai suka kama, suka jefa shi a rijiya, suka sa babansu hawaye da kuka da tashin hankali har ya so ya makance saboda kuka bai gani. Suka mu'amalanci mahaifinsu da waɗannan mu'amala, ‘ya'ya na cikinsa. Suka zalunci ɗan uwansu na jini, aka sai da shi a matsayin bawa, ya je ya zauna a prison ya shekara 7 da 'yan watanni ya fito. Amma gashi Allah ya ɗaukaka shi. Wannan laifin sa mahaifinsu kuka da suka yi da ƙararrayi da suke shirya masa da zaluntar Annabi Yusuf, shine Allah ya jarrabi ƙasan ma da rashin abinci, da rashin cimaka, da rashin abin da za a ci, har sun tabbatar da ce cuta fa kawai ta dabaibaye su da iyalansu. Sai ya tunatar musu da illan sababin shigansu wahala. Kun tuna abin da kuka taɓa yi ma wani yaro Yusuf da ɗan uwan shi? Suka ce a'a. Ya ce a lokacin da kuke cikin jahilci da wauta da son zuciya. Suka ce ah, ko kai ne Yusuf kai? Ya ce ni ne Yusuf. Suka qad atharaka Allahu alaina, lalle Allah ya ɗaukaka ka sama da mu. Me suka ce? Qalu inna kunna khati'in, lalle tabbas mun yi kuskure, mun yi kuskure. Kaga confession, mutum yayi laifi ya yadda, yana daga cikin alamun yaye musiba. Ka gaya ma Allah, ya Allah, na yi laifi, ban kyauta ba, abin da ya same ni dalilin abin da na yi ne, ya Allah baka zalunce ni ba. To me suka ce? Sai Annabi Yusuf, tunda kun yadda, bi ma'ana ya ga sun yi nadama, sun yadda sun aikata wannan ta'asar da barnar, sai ce la tathriba alaikum, babu laifi a kanku, ni kuka yi wa, ya gafirullahu lakum, Allah Ubangiji ya gafarta muku, na yafe muku, haƙƙina ne amma na yafe muku, wa huwa arhamur rahimin, tunda na yafe na san Allah shi ma zai yafe muku, shi yafi mu, yafi shi mai tausayin masu tausayi ne shi Allah. Yayin da baban shi ya zo ya ba su riga su je su jefa a fuskan baban shi, sai ganin babansu ya dawo. Da saboda kuka da bakin ciki har ganin ya ɗauki. Ya ce ku kai wannan riga ta ku jefe ta a fuskan babana, ku jefa ta. Fartar da basiran, sai idon shi da ganin shi ya dawo fayau. Suka ce ya baba, ya abana, istaghfir lana dhunubana, ya baba ka neman mana gafaran zunubanmu a wajen Allah. Mun yi kuskure, mun yi aika-aika, mun yi laifi, mun maka abin da ba daidai ba a matsayinka na mahaifinmu, mun cutar da ƙaninmu, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi ga ƙararrayi. Inna kunna khati'in. Baban ma ya ce mai saufa astaghfiru lakum rabbi, zai nema muku gafaran Ubangiji na, innahu huwal ghafurur rahim, Ubangiji na mai gafara ne mai rahama ne. Yanzu sun yadda baba ya yafe, Yusuf ya yafe, sun yadda da kuskurensu, sun yadda da ɗaukakan da Allah ya masa. To menene shi ma Allah sai ya ɗauki bala'in, ya yafe musu, sannan ya ɗauke wannan bala'i na tsadan abinci da rashin abinci da rashin ruwan sama da rashin amfanin gona da hauhawan farashi ɗin gaba ɗaya. Shine falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abahu wa qalu dukhulu Misra.
Annabi Yusuf ya ce, to yanzu ku shiga Misira, ku wataya, ku yi shawagi, ku yi rayuwanku, insha Allahu amini na cikin aminci. Kun aminta daga yunwa, kun aminta daga rashin abinci, kun aminta yanzu daga fushin Allah, kun aminta daga dukkan wata musiba. Allah ya yaye, ku shiga ku yi walwalanku a Misira. You are free yanzu daga fushin Allah da komai. ‘Yan kwana musulmi, wannan annabi ne aka masa wannan jaraba, Annabi Yusuf. Sannan aka jarabi Annabi Yaqub. In akwai tsarkakakkun mutane, su ne annabawan Allah da ba sa saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan ba farau ba ne, ba a kan wannan al'umma aka fara shi ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki dama ya ce ɓarna ta bayyana a doron ƙasa, ta bayyana a kan teku. Ku je ku duba manya-manyan jiragen ruwan nan yadda ake fasadi da shan giya a cikinsu, manya-manyan ships ɗin nan. Ku je bakin teku yau ku duba da ake kira abin a beach, ku je a ga abin da ke faruwa a wannan wajen. Duk wani mai fasadi riƙaƙƙe, fasadin shi bai kai ba in ba ya je bakin teku ya yi fasadi ba. Mata tsirara za ka same su da ‘'ya'yansu, haka nan ma mazaje tsirara ake yawo a bakin teku, da in Allah ya bashi umarni ya ɗan ɗaga da mita 1, gaba ɗaya zai haɗiye su. Inda za ka je ka ga ayan Allah da ƙuduran Allah da girman Allah, nan ake zuwa a saɓe shi. A je wajen yau, masu yi tafiye-tafiye ƙasashen Turawa, a yi tafiye-tafiye wurare, duk irin waɗannan wuraren fasadin ake bi. To Allah ya ce ga ɓarna ta fantsama a ko'ina, ce bima kasabat aidin nasu, sakamakon jangwale-jangwale da jaye-jaye da tsangwame-tsangwame irin na hannayen 'yan adam su suke. Allah ce to ina yin haka ne liyudhiqa ba'dahum alladhi amalu, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah ce in sauko musu bala'i da musiba domin in ɗanɗana musu sakamakon aika aikansu, wataƙila su gano ina ne matsalansu, saɓo ne ya janyo musu, saɓo ne ya janyo musu. Ba wani shugaba ba ne, ba wani policy ba ne, ba wata siyasa ba ne. Wallahi a kawo duk duniya waɗanda suka karanta economics, suka karanta tattalin arziki, ƙwararru, ba su isa su yaye abin da Allah ya sako wa kan al'umma sakamakon taɓa Allah da ake yi ba. Ba su isa su yaye ba. Ku duba tarbiyyar 'ya'yanmu 'yan fim yau. Ku shiga TikTok, wani abu da ake kira TikTok, ku ga fitsara na 'ya'yan musulmai Hausawa Fulani. Ku ga fitsara, ku ga tsiraici, ku ji kalmomi na batsa da bai kamata mace ta furta su ba, budurwa. Suna da iyaye, suna da ƴaƴa, suna da yayyu, suna da ƙannai, suna da maza, suna da duk masu hana su wannan abun. Amma za su fito duk duniya ka ji suna kalamai na banza, na shasha, na shashanci. Kalli yadda yaranmu suke fita tsirara, kalli aika aikan matasanmu tsirara da iskanci. Fasadi ne kawai yanzu ya rage a riƙa yi a kan titi, ana gani ana wucewa, yanzu ana ce a uzu billahi, kalli, kar ka kalli nan. Ana manzo Allah ce sai ya faru, ya ce al'umman nan sai sun yi zinace-zinace da alfasha a kan titi a tsakiyar rana ta Allah, yanda zakara za ta bi kaza ta yi barbaranta a idon jama'a, ba ruwanta wai ga mutane, ko kuma bunsuru ya bi tinkiya ya yi barbaranta ba tare da an ɓuya ba. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai al'umman nan sun yi wannan a gaban mutane. Kun san masu imanin a wannan zamanin, ustazai ustazan wannan zamanin, shine masu ce kai wani da Allah ku ɗan rufu da zani mana, ai ana ganin ku, ko kuma da Allah ku shiga cikin fulawan nan mana ku yi. A'a, ba wai kar a yin ba ne, da Allah dai kar ido ya gani, da Allah ku shiga wancan kangon ku yi mana. Ina ruwanka da mu? Eh, right ɗinmu ne mu yi akan titi. Yan human right kuma suna nan, kana taɓa su za a kira ka. Ya za ka takura bayan Allah? Don me za ka takura musu? Baka san demokradiyya ake ba ne? Ta ba wa kowa 'yanci.
Da ya kai a take dokan Allah ma, ina ruwanka da su? Zaɓin su ne. Wallahi manzo Allah ya ce zai faru. Mu shiga fina-finai da ake yanzu. Ai masu yin da ‘ya'ya maza da matan, ai ba a bishiya aka ɓare su ba, ba su da iyaye, suna da iyaye ai. Ai ba a dutse aka fasa aka fiddo su ba, ballantana a ce ba masu musu magana. Ai ba faskare aka yi ba, aka buga gungume aka faskara shi aka fito da su. Sun fito daga mahaifan mace ne, wanda kuma namiji ne ya yi sababin haihuwansu ɗin. Duk suna nan, kuma suna da yayyu maza. Amma za ka ga baba wai an sayo mai mota yana murna, ya fata yi albarka. A zo ana gaishe da shi, alhamdulillah ya ta yi albarka, wallahi ta gina ma ubanta gida, ta sai mota. Ba makaranta, ba makaranta ta gama ba ta samu aikin nan, ba islamiyya ta yi ba, fitsara ta tafi, an sani. Kuma a zo haɗa su da mama gaba ɗaya za a je umra. Zauna, ai wallahi yaro ne ya kai mu umra. Ka Allahu akbar. Eh? Alhaji an yi sa'an haihuwa, wallahi an yi sa'an haihuwa. A'a, wannan mai diskon nan shi ne, shi wannan yaron dogon nan mai juya wannan shi ne ya kai ni wallahi. Eh? Jaruman nan ita ce Kande, jaruma Kande yar fim, jaruma star, tauraruwan nan. Mutum a wajen gurɓacewan tarbiyya da lalacewarta da fitsara, amma ana jinjina masa wani irin jarumi ne. Jarumai, taurari na Kano, taurari na Arewa. Subhanallah. Su ne za su tattara mutum ana ta jin daɗi, ɗaya ya albarka. Ya yarinya budurwa shekara da shekaru ba ta kwana a hannun iyayenta, ko ba aure ne da ita ba, amma an yadda duk abin da ta kawo a karɓa a ci. Haka nan ma matasa. Subhanallah. Allah ce ga sunan suna yawo. Shi yasa sai na ɗanɗana muku kuɗa, watakila ku gano, ku daina zagin waɗansu shugabanni, ku komo kanku ku gano inda fault yake, ku gano inda matsalar take. So masu tonon makabarta yau, a jawo gawa a fidda ita. Kaburbura nawa ne yanzu? Waɗansu kaburbura a ina ne aka zare mutum uku, an tafi ma da gawan. Ba dama cire sassan jikin ake yi haka, sai a bar gawan a nan, ko a da a rufe ta ko kar a rufe, an dai cire sassan jikinta. A'a, to yanzu ma gaba ɗaya ma an zare ta, likafanin aka tarar. Don girman zatin Allah, shugabanni ne suke saukowa daga abin nan sama su zo su yi ko mu imu ne. Shin wanda ba musulmi ba ne zai baro anguwansu ya shiga makabartan musulmi? A nan Tudun Wada ya yi tsakiyan al'umman musulmi? Ko a nan makabartan abin nan Isa Kaita, anguwan sarki? Ko nan makabarta unguwar Rimi ko abin nan, kafiri ne zai bari inda yake wanda ba musulmi ya biyo dare ya zo ya cire? Mu imu ne, mu imu ne, mu imu ne, ‘yan uwana musulmi masu albarka. Wanda aka haifan dai ana saninsa, an san tashin shi, an san rarrafensa, an san tatata ɗin shi, su ɗin ne suka hana al'umma tsakat. Kuma ana kallo, na kallo. Yarinya tafi a kawo mota har kofan gida, a shiga da ita mota glass, wai ana hira, a ɗaga glass, tinted glass. Eh, dai a turara in ji baba yake rufe ƙofa fa in kun gama. A rufe ƙofa. Bi ma'ana za a kai har ɗaya ma kenan ba damuwa. Har ɗaya. Allah ce ga ɓarnan nan da ce zan ɗanɗana muku. Shi yasa fa ma yusibun nasa, abin da yake samun mutane a yau na bala'i da talauci da cututtuka da tsadan abubuwa da hauhawan farashi da rashin ruwan sama mai albarka, gonaki ba a fidda komai, taki ya gagara, noma ta gagara, da zaluncin shugabannin da yake hawa al'umma, da yanda makiya suke take al'umma, Da ɓarna a dukiya, da ɓarna a wajen rashin tarbiyyantar da 'ya'ya, da barin ɗanɗanon zaƙin rayuwa da garɗinta, da yawan girgizan ƙasa da ake samu da ambaliyar ruwa. A yi noman, ambaliya ya zo ya shanye garin, ya shanye gonan gaba ɗaya, da masu garkuwa da jama'a, da 'yan bindiga, da 'yan zamba, galiban sakamakonsu abin da al'umma suke aikatawa ne. Domin Allah ya ce ni kafin in taɓa ka, a'a, ‘yan uwanka zan turo su taɓa ka, mutane irinka. Kaga ɗan uwanka ɗan adam ya hana ka jin daɗi kwata-kwata na rayuwa. Wai ɗan uwanka abin halitta ma kenan da aka haife ku tare, ballantana shi mai halicin ya ce shi zai taɓa ka. Sai ya bar ku ku iku kawai ku riƙa ɗanɗana wa juna, ku riƙa ɗanɗana wa juna. Yau gonaki da yawa an ba su, tafiye-tafiye da yawa an ba su, harkoki da yawa an bar su na kasuwanci saboda tsoron hanyoyi. Waye? Ɗan adam ne, wani ma ka girme shi, wani shekaran shi 15, 17 ne. Duk ya hana duk al'umman garin nan bin wata hanya. Ko iko Allah ce zan bar ku ku ɗanɗana wa juna kafin ni in shigo, in ji Allah. Kafin ni in shigo. In Allah kuma ya shigo ya ce shi zai azaba, to Allah ya ce wala yu'azzibu azabahu ahadun, babu wani da ya isa yayi azaba irin tawa, in ji Allah. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim inna batasha rabbika la shadid. Kamun Allah da uqubar Allah da azabtarwa irin ta Allah mai tsananin gaske ne. Sannan wala yuthiqu wathaqahu ahad. Idan nace zan ɗaure mutum, in ji Allah ya ce, Allah ya ce babu wanda isa ya kunce shi, ba wanda iya ya kai ni iya ɗaure mai laifi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai fa abin da za ka yi a nan Allah barka sai bayan shekara 11 ya kama ka da laifin, hei ka rasa ina ne matsalar. Ka tuna wataƙila shekara 20 ka yi wani abu da baka nadaman shi ko baka tuba ba, ko wanda ka yi wa nan kullum yana Allah ka bi mun haƙƙina, baya bacci, kai kana bacci. Domin wanda ka zalunta ka taɓa zai daɗe baya bacci, zai daɗe harcen shi kullum sai ya maka addu'a ta mugunya Allah biya masa haƙƙinsa. Kuma Allah ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hinin. Allah ce duk wanda ka zalunta ya ce ya Allah ka bi mun haƙƙi, Allah ce na rantse muku da girmana da zatina da izzana sai na bi ma wanda aka zalunta haƙƙinsa suna oleta, nan take ko kuma nan gaba. Nan gaban zai iya sai bayan shekara 40 ma Allah ya kama ka da laifin. Lokacin da ka baje cikin duniyan ka miƙe kafa ka fara jin daɗinta, Allah ya ce to yanzu zan yi retaliating, yanzu zan rama, yanzu zan rama kawai. Wallahi Allah sai kaga zama Abuja ya gagare ka, wallahi sai kaga ka koma Kaduna, can ma zaman Kaduna ya gagara, wallahi kaga ka koma ƙauye. Yara duk karatu ya tsaya, duk ƴaƴan da za a yi wa aure an sa musu rana, ba na auren kawai, komai kawai Allah ya datse shi kawai. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan famahilil kafirina amhilhum ruwaidan. Ce duk makircin da kake, Allah ce na fi ka mai da martani duk abin da kai, inji Allah. Allah ce in na zan bari sai lokacin da na ga dama in damƙe ka, ran da na damƙe ka ba za ka kuɓuta ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka ya ƴan uwana musulmi, duk wani bala'i da musiba wallahi tallahi sabo na Allah ne, zunubai ne na Allah ne, su suke haddasa su. A gabar na ba a magana, a gabar na ba a magana, ba mai magana, ba mai magana. Mutum ana abu a kofan gidan shi akan dakali, kan dakali kofan gidan shi ana zaune ana abu ko ana shaye-shaye, sai ya baro angonsa shi akramakallahu da Allah ayi ayo a ƙara wa'azi, a ƙara wa'azi, akwai fa nauyi akan ku fa. Menene? Wallahi ji a ƙofar gidana. Sai ya ga maka wata anguwa ko a Rigasa, kalli inda nake fa nan, kalli fa inda nake fa, a Rigasa fa aka yi, kuma a dakalin kofan gidan shi, shi ya gina dakalin fa. Ya zo wuce ya ga ana abin da ba kyau, nan zai hau mota ko ya mashi akramakallah, a sai kun ƙara fa ƙaimi na aiki, akwai nauyi fa akan ku. Menene? Wallahi jiya a kofan gida na ga abun mamaki, yara ne yan haka haka suke kaza suke kaza. Kai me kai?
Nashi ya hau mota kai ya zo ya ga mun, ko in kira wa'azi a can a kofan gidan. Amma shi ba zai yi magana ba. Alhali annabi ce duk wanda ya ga barna ya hana ta da hannun shi, in ba zai iya ba ya yi magana. In a kofan gidanka ne kana iya hanawa ai, bulala ma za ka yi, bulala ma za ka yi. Idan tafi ƙarfi ka yi magana, idan tafi ƙarfi ka je inda za a zo, akwai waɗanda za su yi aikin. Ma ka ga mutum ya yi gabar na ya yi tsit, ya yi shuru, ce Allah kyauta, a'udhu billahi, Allah kyauta, Allah kyauta kawai, Allah kyauta kawai. Abu ya biyo ka har kofan gida kan da kali. To zo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wata aya Allah ya ce duk wata musiba da kaka ta same ku, wallahi Allah ya ce hannunku ne ya jawo ta. Allah ya ce wa ya'fu an kathir, Allah ya ce don ma ina kau da kai da yawa. In ka ga musiba ɗaya ta same mu, to Allah ya kau da kai akan 99. Wallahi Allah ya ce da kun yi abu un saukar da musiba, da kun yi abu nan take, Allah ya ce da ba ɗan adam da ke rayuwa a doron ƙasan. Nakan ɗaga ƙafa kawai, kau da kai wani sa'i, wataƙila a tuba a gyara. Game da hauhawan farashi, hadisin Abdullahi dan Umar Allah da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a game da zunubai masu jawo bala'i, wata manzo Allah ya fuskance mu ya ce ya ku taron muhajirun, mutanen Madina, Makka da suka yi hijira, ya ce akwai abubuwa guda biyar idan Allah ya jarrabe ku da su. Kuma annabi ya ce a'udhu billahi, bana fata ma Allah ya tsawaita ranku har ku tarar da su. Idan Allah ya jarrabe ku da su, to an shiga tasku, an shiga matsala. Na farko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce babu mutanen da za su bari alfasha ta yi yawa a tsakaninsu har ta bayyana, har ta bayyana. An san wannan gidan karuwai ne a ciki, ga abin da ake yi. Anguwan da akwai mai anguwa, akwai dagaci, akwai limamai, akwai mutane, akwai magidanta, abin nan. Amma gida guda ɗaya ya ɓata anguwar gaba ɗayanta. Wataƙila duk masu ɓarna a cikin ba su wuce mutum 20 ba, amma sun addabi mutum kusan 3,000, 4,000 na anguwan, sun fi ƙarfinsu. Nan shaye-shaye ake yi, nan irin ɓarna kaza ake yi, har ma an sani abun ya bayyana. Har ka ga titi kana wuce da daddare duk za ka ga karuwai a tsaye, kuma kowa ya san ga sana'ansu, yes, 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 an sani, kowa zai wuce ya kau da kai. Ya ce to idan irin wannan ɓarnan ta yi yawa har ta bayyana ga ta ana ganin ta ƙarara, ya ce wallahi manzo Allah ce sai Allah ya jarrabi al'umma nan da cututtuka da waɗansu irin ciwo daban-daban daban da ba a taɓa jin tarihinsu ma a magabatansu ba. Ai ta neman magani ana yawo, ai ta neman magani, a je asibiti a auna, a yi tesis, a ce ba a ga komai ba. Kaga mutum yana fama yana ɗanɗana, a sai da ɗan filin da aka saya, a sai da kadara, a kama wannan a sayar, ciwo ba a san menene ba. Haka za ka tar mutum ya yanke jiki ya faɗi, sai auna a ce wani ciwo ne dai kawai ya daɗe a jikin shi bai ma sani ba. Annabi salsale ce wannan in ya samu to za a gamu da wannan. Ya ce ba al'umman da za su riƙa tawaye mudu da ma'auni, suna tampering da mita na gidajen mai ne, a'a ma'auni ne, mene, duk wani abin da ka sani. Manzo Allah salsale sai Allah ya hana su ruwan sama, sai Allah ya hana gonakinsu albarka. Ya ce kai, da ba don dabbobi ba wallahi da ba za a yi wa ‘yan adam ruwan sama ba. Amma saboda dabbobi suna rayuwa a daji. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ce duk lokacin da aka yi fari aka rasa ruwan sama, sai ka ji dabbobi suna cewa Allah ya tsine wa masu saba wa Allah daga cikin ‘yan adam, bani Adama. Akwai dabbobi da suke rayuwa a rafufuka, idan ba a saukar da ruwan baya za a yi su rayu. Allah ce albarkacin dabbobi ne kawai yake sa muke saukar wa ‘yan adam ruwa. Domin Allah ce ba ɗan ta'annuti cikin halitta na irin ɗan adam. Ɗan adam ne kawai Allah zai magana ya yi challenging Allah. Ɗan adam ne kawai a cikin halittun Allah.
Ɗan adam ne kawai wai zai bar auren mace, wai namiji ɗan uwan shi zai aura. Rago baya taɓa barbarar rago ɗan uwan shi, amma wai sai ɗan adam da Allah ya sanya ma hankali. Kaza ba ta bin kaza ‘yar uwanta, amma mace wai za ta auri mace. Sai a ɗan adam ake samu, sai a ɗan adam. Kai amma wuce ma yanzu ɗan adam kaga mutum ya ɗauko dabba wai ita zai aura, a sa mata gawun, a sa aje coci a ɗaura musu aure. Ƙasashen tura duk ga su nan. Kaga kare iri na tura nan, mace ta zo wuce yana gudu yana tsalle yana rungumanta wai zai barbaranta, saboda an koya mai ma saɓon Allah ma. Amma koya mai saɓon Allah ma kawai kare ma har ya gane shi ma. Irin farayuwan da ake ciki kenan. Ga sunan auren jinsi ana so a yi imposing ɗin shi, a tirsasa wa ƙasashe sai sun karɓa. Namiji auri namiji kawai. Ga suna a Kano ana kama 'yan hizba kullum, ana kama a 'yan hizba kullum gashi nan. An taɓa yi ma waɗansu bulala a kotun Dutse ɗin nan, 'yan mata wai sun auri juna, an musu bulala a nan wani kotu, ba zan mance da shekaran ba. To haka fa abubuwa suna nan a ɓoye fa. Mutum zai tafi kan yana riƙe da ƙato ɗan uwan shi, wai madam ɗin shi ne, ƙato ɗan uwan shi. Al'umma gaba ɗaya Allah ya kifar fa ta Annabi Lut saboda wannan sana'a. Mu yau ana yin ta kawai free of charge, free of charge ana yin ta. Ya ƴan uwana musulmi. Na ukun su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutane suka kuskura ba sa fidda haƙƙin Allah su ba wa mutane, to sai Allah ya hana su ruwan sama ma gaba ɗaya. Sannan na gaba shine matuƙan shugaba ba shugabanni ba sa kwatanta adalci da hukunci da littafin Allah subhanahu ta'ala, sai Allah ya sanya faɗace-faɗace a tsakaninsu. Shugabanni jagororin al'umma, kaga wannan yana faɗa da wannan, wannan yana faɗa da wancan, wannan yana faɗa da wannan da wannan, ba sa haɗuwa. Deputy ne ya taɓa deputy ma wannan, wannan gwamna ne an sauka yau ba a gaisa, wannan kaza, wannan kaza, an cire wannan zai zama to mana matsala, an cire, a'a ana cacan baki da wannan kasan da wancan, za a je yaƙi, za a yi kaza. Ya ce aikin kenan. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Hadisin Anas game da tsada da hauhawan farashi. Mu duba zamanin manzon Allah, sahabai da Allah ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne fiyayyun al'umma, sahaban manzon Allah. Su ne mutanen da Allah ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su don sun yarda da ni. Su ne Allah ya ba da shaida minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, mutane ne da sun gaskata alkawarin da suke tsakaninsu da Allah. Mutane ne da su suka rubuta mana alƙur'anin nan, suka yi compiling ɗin shi, suka rubuta mana hadisan manzon Allah. Mutane ne da suka ba da jinanensu a wajen filin daga don mu samu musuluncin nan. Sun ba da jinin jikinsu, sun ba da ‘ya'yansu, sun yi sacrificing ‘ya'yansu, sun ba da dukiyan da dukkan abin da suka mallaka. Saboda me? Saboda musuluncin nan ya kafu har mu same shi. Amma su ne Allah ya jarrabta da yunwa da rashin abin da za a ci. Nana Aisha ta ce bari ma a fara daga shi babban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta ce yana kwana 60, Annabi yana 60 days a gidan shi ba a ɗora abinci. Jina na Aisha, muka yi irin wannan rayuwar da manzo Allah kwana 60 ba a ɗora komai a murhu, ko murhun ma baka ganin hayaki a ciki. Sabai suka yi mamaki, Aisha to ya kuke manejin rayuwan, ya kuke tafiyar da rayuwan? Ta ce wallahi ruwa kai muka yi ɗebowa da dabino mu ci, da dabino mu ci. Don girman Allah rayuwanmu ta kai har yau da kai da iyalanka da 'ya'yanka dabino kuke ci da ruwa? Kwana 1, 2, 3, 4, 5, 20, 25, 30, 30, har 60? Ko gari kake sha sai an ce ana cikin bala'i, ko gari da shiga. Wallahi da wannan zai zamu a zamanin sahabai, za su ce alhamdulillah ba ma bukatan komai, ai abinci ya samu kawai sai ibada. Amma yau kukan shi ake, kukan shi ake. Wannan sahabin da abubuwa suka yi tsada komai ya rufe kawai, suka zo suka ce ya Rasulallahi, ya manzo Allah, sa'ir lana, ya manzo Allah, ya kamata kai ne annabin Allah, kai ne shugaba, in kai magana ta zauna ba mai canja ta, a je a sawa kayaki A yi price control, a je a sawa kaya a zabtare, a sanya musu farashi, a daidaita farashi ya Rasulallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon ya ce Allah shine mai tsanantawa, Allah shine mai kuntatawa, Allah shine mai damƙewa, ya damƙe kayan shi, in ya ga dama ya sake nan gaba a walwala. Allah ya ɗaga kayan shi, dama arzikin nashi ne, ya ɗaga yanda ya can sama yanda ba za mu iya, hannunmu ba zai kai ba, ko mu yi ɗigelgel. Alkhafidu in ya ga dama ya sauko da shi dab da mu. Annabi sallallahu alaihi ce ba zan shiga harkan wani a kasuwa in je in sa price control, in mutu gobe kiyama ya tsaya da ni a gaban Allah ya ce annabi ne ya karya ni, shine ya karya ni a kasuwanci na, na sayo kaya na kaza, ya zo ya sanya farashi kaza. Ya ce kowane ɗan kasuwa dai ya ji tsoron Allah kawai, abinda bai kai a tsawwala ba kar a tsawwala. Shi yasa mafiya yawancin attajirai 'yan kasuwa za a tada su fajirai gobe kiyama. Ya ce amma ni ba zan shiga ba janyo wa kaina mu tsaya gaban Allah da wani ɗan kasuwa akan dukiyan shi ko kuma akan jinin shi. Ya ce Allah shi ne mai saukar da shi in ya ga dama, kuma shi ne ya ɗaga, ya ga dama ya ɗaga. Saboda haka sun garzo suka samu Sayidina Umar. Wani sa aka ce Ibrahimul Adhum ne ya faɗa, suka ce ya Umar a zamanin shi yana khalifa ce nama ya yi tsada, nama baya taɓuwa, shi ma a je a daidaita farashi, a saukar da shi. Sayyidina Umar ya ce a'a, ku ku saukar da shi da kanku. Suka ce ya kuma ba namu ba ne, yana hannun mahauta, mun ce ka saukar, kai ka ce mu je, ce ku daina saya, dole an ci nama. Ƙauracewa nama kawai, nan da watanni za ku ga duk ya sauko da kanshi. Shi ne malamai a siyasa ta shari'a musulunci, kar ka ci abun mana, ba shi kawai, bar mai shagon da shi, in ya gagara ka bashi, sai a nemi madadin nama. Wake yana yi ko? A watsa wake a miyan kuka kawai, a ci na watanni a ga naman ya za a yi da shi, wala sai an biyo ka. Ina jin a wata ko a Tunisia ne ko nake tunawa, wai kwai yayi tsada crepe crepe, hey mutane suka haɗa kai gaba ɗaya suka ce a daina cin kwan. To sai ga masu kamfanin kwan suna binka a gida suna kwankwasa, wai ka kawo gashi ma kawai duk ran da ka samu abin da ka samu ka basu, saboda kamfani zai asara kuma za a rufe, za a rufe. Ya ce akwai abin da ba necessity ba ne na rayuwa, ba dole ba ne, a bar ire-irensu, a ɗan sauko mana. Amma ka ce yanda kake a shekaran jiya dole yau ɗin ma sai a'a, a riƙa in ya zo kai a ɗan ɗaga, in ya yi tsanani a sauko mana a yi reverse. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ba abu ba ne na zagin shugabanni ko gwamnati, wallahi tallahi manzon Allah ya ce a zamanin manzon Allah ya ce Allah ne yake kayan shi, ba zan yi shishige ba. Ku roƙe shi ta hanyar gafara. Shine malamai suka ce mafitan shine na farko, sahaban manzo Allah idan abinci yayi tsanani su ce kowa ya fito, waɗansu ƙabilu ash'ariyun su ce kowa ya fito da abun da yake da shi a anguwa, sai a fito da shi, sai a zuba shi a wani ƙatoton mayafi, sai a haɗa shi, sai a rarraba ma kowa yadda ake raba mudu, sai a rarraba daidai daidai, kowa ya shiga da shi gida. Manzo Allah ce waɗannan mutane suna burge ni, kai waɗannan daga gare ni suke nima gare su niki. Na biyu, taimaka mutane, au it'amun fi yawmin dhi masghabatin, ciyar da mutane a lokacin da aka fi tsananin yunwa, ladan shi yafi kowanne. Sannan a ji tsoron Allah, a riƙa tuba, a koma ma Allah, a daina zunubai. Kowa ya san ta inda yake taɓo Allah, wallahi kowa ya sani. In ka koma gefe ka yi tunani ta ina kake taɓo Allah, ka ce na daina ya Allah, kawai babu wani ɓoye-ɓoye. Allah ina taɓo ka da gu kaza na bari, muna tawassuli ka sauƙaƙa mana. Na huɗu, a riƙa kyautata wa mutane. Na uku, na biyar, a riƙa tuna mutuwa. Na shida, a riƙa barin sayan abin da ba dole ba ne, a bashi mana, sai na ci gesha, sai na ci gesha, sai na ci saidin, Sai na ci abin. Akwai waɗansu masu gasa kaji a can, a nan wajen Katuru Road, akwai waɗansu a nan, in ka je layi ba iyaka, har ina mamaki ma, tuni da an kakaji sun ƙare, tuni da an gasa raguna sun ƙare. A wannan marra har ana samun wannan marra, amma ana kuka.
Yawaita istighfari. Gwamnati ta riƙa yaƙan masu hoarding, shine kulle abinci, amma kar su sa price control, amma su hana masu kullewa su ɓoye shi sai ya yi tsada. Shi yasa na ga wani ma ya ɓoye trailer trailer ranar an baza masaran duk ta yi hunhuna, ta lalace, ta yi baki, ya rasa inda zai. Yana tashi kamar zai je ya halaka kanshi, ana bashi haƙuri. An tsananta mutane, Allah ya bi abun. Sannan a riƙa fidda zakka tsakani da Allah, kuma a bama waɗanda suka cancanta. Sannan a riƙa sada zumunci. Manzo Allah ce sada zumunci yana ƙara arziki, yana sa mutum ya daɗe ya yi lasting a rayuwa. A gwada jarraba waɗannan da fatan Allah Ubangiji ya yaye mana. Amma idan muna ɗora wannan abun ga wai mutum, daga wai mutum, gwamnatin da ta shuɗe ta Buhari kullum zagi ake, kullum tsinewa ake, yanzu ana cewa ya dawo. Kafin shi ɗin an zagi wanda kafin shi ɗin an zagi wancan. To ashe duk wanda ya a zage shi, a alakantar da abun gare shi, ashe ba shi ba ne mafita. Kawai mu koma ma Allah, shine mafita. Shi ma kanshi shugaban zaka je don Allah a sa ƙasa addu'a, tunda yana bara a sa ta addu'a, shi ma ya ga abin da ya gani. Ba shi ba ne fa, ba shi ba ne ma mai mulki, Allah ne mai mulki. Shugaban kasa ba shi ba ne yake tafiyar da al'amura, Allah ne. Shi an ɗora shi ya zamanto kawai mai tsawatarwa, kar a yi kaza, an sa doka kawai. Amma ka ce azurta da talauta, shugaba baya hannun shi, wallahi baya hannun shi, yana hannun Allah ne kawai. Tunda kaga shugaba zai iya kawo dare ba, ba zai iya wayar da gari ba, ba zai iya kawo ruwan sama ba, ba zai iya kawo bazara ba, ba zai iya fidda tsirrai idan an shuka ba, ba shi ba ne, Allah ne yake yi. Shi da an ɗora shi a kujera ne kawai, a ce ga wani shugaba da in ya hana a hannu, in ya ce ayi ayi kawai. Amma mai controlling abubuwan da tafiyar da su shine Allah. Mu koma ma Allah ɗin da fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, Allah ya sa mu gane kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara su. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Ibadallahi, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al azim al jalila yadhkurkum wadhkuruhu yazidkum washkuruhu yazidkum. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Fasubhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilayk. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.